Uwaisul Qarni shi ake kira as-safiyul khafiyu, tatacce ɓoyayye. Akwai daraja ba ta wasa ba. Amma Annabi alaihi ce huwa bi ummihi barrun, mai biyayya ne ga mahaifiya, kuma dan Allah ya bi ta. Idan mutum yana bin mahaifiyarsa dan yi kuɗi, to ba Allah yake bi ba. Allah kaɗai za ka bi ta, ko mahaifi ko mahaifiya, tsakani da Allah, ba don ka samu wani abu na duniya ba. To Allah kuma zai maka abin da ya wuce tunaninka saboda karamcinsa. Shi Uwaisu bin mahaifiya da kyautatawa shi ya ba shi wani alfarma. Eh, ba shi wani alfarma. Kuma gashi ɗan asako ne, har ya gama rayuwarsa ɗan asako ne. Asako, ɗan asako. Eh, wanda suke kiwo a dabba ya kauye akwai ɗan asako, shi ba shi da dabbobin. In safiya ta da ɗau sanda sai shiga tsakiyar unguwa ce asako, ko na gida sako na sun san sai su taru, sai fita da su daji. In magariba ce sai da su, in ya zo cikin gari ko ce ta san yin sai ta koma, shi kuma ka ɗan abin da za a bashi. Ko aikin haji da za shi da wannan ya taho, shine aikinsa. Da sai na Ali sai na Umar radiyallahu suna neman sa, ai tun a nan jikin ku ai ƙwa'ana suko suna tambaya shi, aka ce ai yaro ne yana can a Arfa ma yana kula da dabbobin. Shi ne suka je ka same shi, ai yi mana addu'a shi sai ga masa kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, wannan sufofin kaf manzo Allah sai shi ya gaya mana. Shi ni ne Umar ibn al-Khattab, wannan Ali ibn Abi Talib sai haka sai ya musu. Kina Umar ya ce to shikenan, in zaka tafi zan rubuta kadda in baka a aika wa gwamna na garin ku can, dan karni ne ƙasar Yaman. Sai ce akunu fiye ga bara'in nasu ahabbu ilayya, ya cikin talakawa na fi son haka, ƙyale ni. Da ya tafi ya koma gida, da suka gano shi sai mutum ya zo ya ce yi min addu'a. Ya ce an ce ko baka daɗe da daga hajji ba? Ya ce eh. Da ya ga aka sai ya wub ya ɓata, sai ya gudu. Shikenan. Amma ran da ya mutu akan dutse ya mutu, fan dutse sosai falalai. Amma sai aka zo aka tar da kabari an yi yadda uwar da komai da abin da za a rufe da niƙaƙƙen dutse wanda za a kwaɓa da ruwa a kwatanniya da kuma yankakken likafani. Haka aka tara kun aka masa, haka aka yi masa. Eh, ƙwarai kuwa. Wanda yake neman ƙarin bayani a kansa ya karanta littafin Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ya rubuta wannan. Eh, Al-Furqan wa yana awliya rahmani wa awliya shaytani, ya rubuta wannan ga yanda ya kare. Eh, amin. Hanyoyin ga sanan in aka daure aka fi ƙarfin zuciya shikenan. Shi Ubangiji in yi alheri talla ike sake kazalika najzil musinina, haka nake kyautata wanda duk wanda ya kyautata haka zan masa. To kuma in ɓanna ce ma la yuslihu amalal mufsidina, ba zai taɓa inganta shi ba. Sai da Allah ya taimake mu, hore mana yaƙini din, hore mana yaƙini, hore mana yaƙini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.